Ko ya fin bawa zunuban shi da ya yi tun da ya iska Allah madaukakin sarki da tauhidi. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. A haka nan ma hadisin abin nan bitaqa, hadisin kati, wanda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ranar tashin kiyama ko wani bawa daga cikin bayi da za a zo da shi gaban Allah madaukakin sarki a auna ayyukan shi na alkhairi, sannan a auna ayyukan shi na sharri, sai ayyuka ne na sharri su rinjaya. Dukkanin takardun shi na rubuta ayyukan shi, takardu wajen 100 ba ɗai, 99 dukkan zunubai ne a ciki, sai kati guda, wato shi ne katin da ke ɗauke da tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan da an auna ayyukan shi zai ji ya zai tsaurace, zai firgice, zai yi tayacin shi gaba ɗaya, zai ji cewa shi dai kada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai Allah madaukakin sarki ya ce mai, ai kana da wani abu a wurin mu, yau ba mu zalunta kowa. Bawan sai ya ji to mina me zai samu, me yake da shi na alkhairi wanda wannan alkhairi zai rinjaye waɗanda takardu 100 ba ɗaya? Sai Allah madaukakin sarki ya fidda katin tauhidin shi. Allah ya hidda tauhidin shi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da ingantacciyar aqida shi, sai a aza a kan sikeli. Can wa'ancan takardu 100 ba ɗai, fayilulluka files 100 ba ɗai, duka zunubai ne. Sannan a wannan gefen ma'auni guda kuma ga kati na tauhidi, sai a aza. Ana aza tauhidin shi da ingantacciyar aƙidar shi ta musulunci akan scale, sai tauhidin da ingantacciyar aƙidar sai su rinjayi munanan ayyukan shi da ke cikin files 100 ba ɗaya. Daga nan dala sai Allah madaukakin sarki ya ce ai aljanna shi. Kaga wannan duka yana nuna mana yadda tauhidi da ingantacciyar aƙida suke bi, suke kankare zunuban bawa, suke rinjayar zunuban mutum. Allah madaukakin sarki.